To fa, addinin Musulunci ya ɗauko hanyar mamaye Ingila, ko ma in ce Birtaniya baki ɗaya. Kar muke gani, sunan Muhammad shine sunan da aka fi raɗawa jarirai maza a shekarar 2023. An raɗawa jarirai kimanin 5,000 sunan Muhammad a shekarar 2023 kawai, wanda hakan ya mai da sunan Muhammad sunan da aka fi raɗawa kowane jariri a Ingila a shekarar 2023. Ba wa Ingila kaɗai ba, har da Wales. Sunan da ke take masa baya shine Noah, wanda binciken 2023 ya nuna cewa fa sunan Muhammad fa ya make sunan Noah, ya zo suna na sama. Waɗanda ba sani ba, addinin Musulunci shine addinin da ya fi kowane addini a duniya saurin bunƙasa, ko in ce saurin girma. Idan kai googling ɗin "fastest growing religion in the world", za a gani Islam ya fito. Yadda mutane a duk duniya suke shiga addinin Musulunci, ba sa shiga sauran addini. Wasu masu hasashen ma sun ce fa nan da shekara 30 addinin Musulunci zai ƙara girma, zai ƙara hawa da kashi 70 cikin 100. Wato kusan a ce mabiya addinin Musulunci za su ƙaru da kashi 70 cikin 100, kusan dai za a ce zai lunku kenan. Na san kowa ya san ansa wannan tambaya, kuma ban ɗauki wa kowa ba da ansa ba. Shin a tunaninka ko a tunaninki, menene dalilin da yasa addinin Musulunci yake hauhawa, yake girma? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.